إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما.
Mun kusa zuwa inda za mu kwana mai ban kwana da jama'a. Allah ya maimaita mana wannan zama. Allah ya maimaita mana wannan zama. Allah ka maimaita mana wannan zama cikin alkhairin Allah da albarkar Allah. Allah ka maimaita mana wannan zama. Abin duk da muka roƙa a wannan zama da muka yi har zuwa yau, Allah ka amsa mana. Allah ka jikan iyayenmu. Allah ka gyara zukatanmu.
Amin.
Allah ka shiri 'ya'yanmu. Allah ka shiri 'ya'yanmu. Allah ka shiri 'ya'yanmu. Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka gyara zukatanmu. Allah ka biya mana bukatunmu. To inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu. Dahir ubangijinku wanda shi za ku roƙa, shi za ku bautawa, ba abin bautawa da gaskiya sai shi. Wasu a kulla shay'in ilma, sanin Allah ya kewaye komai. Yanzu nan duk abin da kuke faɗa a zuciyarku Allah ya sani kafin ma ka faɗa, amma ba zai kama ka da abin da baka faɗa ba. Idan kana ta danna min ashar yanzu, a ba zai kama ka ba, ai baka faɗa ba. Idan kana cewa bari in yi sauri in tashi, ai ko zan je akwai ta yarinya ta kaza, baka yi ba, ba zai kama ka ba. Kuma sai ka ce za nan, sai ka tashi za ka tafi, sai ka ce kai azumi ne na fasa. Sai Allah ce mala'iku ko rubuta masa lada guda ɗaya ya fasa. Kada wani abu za ka ba wani alheri, sai shaidan ya ce kai ya yi yawa fa, ka rabu da shi, sai ka mayar. Allah sai ya ce mala'iku ya yi niyyar alkhairi, shaidan ya hana shi, to ku ba shi lada ɗaya ya yi. Wannan sai mu al'umma manzan Allah. Wasu ya kullu shayin ilma, sanin Allah ya kewaye komai. Na'am.
كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Kazalika Allah yana gaya wa Annabi Muhammad, ya ce na ƙusu alaika min anba'i ma qad sabaqa, ni nake baka labarin annabawa da al'umma da suka wuce kafin ka zo. Wa qad atainaka min ladunna dhikra. Allah ya ce Muhammadu, na baka alqur'ani, alqur'ani larabci, Annabi Muhammadu balarabe, harshen yan aljanna larabci, alqur'ani larabci, Annabi Muhammadu balarabe, harshen yan aljanna larabci. Ku shigo nan, ku shigo, a samu wurin zama, akwai wurin zama, ku shigo. Na'am, a shigo, a shigo.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Allah yana cewa da Annabi Muhammadu, wa na baka zikira, zikira shine alqur'ani. To alqur'ani da gargasa alqur'ani ya to honorable ata ne ya ban san ka dawo na dawo kana a ka zo, a ka zo, ai kowa ana a da a dawo nan kai haƙuri, a ai akwai kannan magu da Allah ka taso, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ba komai, ai Allah ne baka. Eh, ko kuwa honorable Atane shine na uku a gwamnatin Kano, daga gwamna sai wa? Sai mataimakin gwamna, sai waye? Saboda haka sai speaker. Eh, yau kwana nawa muke masa addu'a ne? Ai dan baya nan muka, amma yau watakila ba za mu yi idansa ba, amma da baka nan mun yi maka. Saboda haka muna maka fatan alheri, Allah ya jika mahaifinka. Shi ba fadanci zan masa ba, mahaifinsa shine gwani a ɗakin mahaifiyata, suna da ƙarancin shekaru.
An gane? Mahaifinsa shi ne gwani a wajen mahaifiyata, ba a san shi ba, ba a san ni ba. Saboda haka ina masa addu'a, ina masa fatan alkhairi. Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya faranta maka, Allah ya baka ikon rubutun alkhairi da alƙalaminka, Allah ya sa duk abin da zaka faɗa ya zama mai alkhairi, mai albarka cikin yan uwanka. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa qad atinaka min ladunna dhikra. Allah ce Muhammad, na baka alqur'ani. Shi alqur'ani shi ya bada labarin jiya, shi yake labarin yau, shi yake labarin gobe, shi yake labarin 'yan aljanna sun tafi aljanna, 'yan wuta ma sun tafi wuta. Abin sha'awar Alƙur'ani, Allah ne yake gadinsa da kansa, ya ƙi yadda ya ba mala'iku riƙo. A'a, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna me Allah ya ce mu ne muka saukar maka da alƙur'ani, wa inna lahu lahafizuna, mu ne kuma masu kiyaye alƙur'ani. Wato alƙur'ani la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamidin. Wannan alƙur'ani Allah ya ce gaba, baya, dama, hagun, barna ba ta zuwa mar, domin saukakke ne daga gare ni Allah. Za ka yi mamaki in ka taɓa wasalin sama bayan a sama yake, sai ɗanka ya ce baba ba daidai ba ne, wasalin a ƙasa yake. Kun san da da aka saukar da ƙur'ani ai ba ɗigo na ta, ba ɗigo na ya, babu ɗigo na ba, ba ɗigo na nun guda, ba ɗigo na radi. A'a, haka yake. Kamar wajen bismillahi ba wannan baɗin, rahimi can ƙarshe ba yaɗin, haka ya zo a haka aka dinga kai shi garuruwa. To wata rana an kai Fatiha wani gari, to a cikin mutanen garin wani na karanta Fatiha, da ya zo wajen iyaka na abudu, maimakon ya ce iyaka na abudu sai ya ce ataka bi abdin. Kaga in ka cire nunguduwa na abudun nan, in ka mai da shi ba, in ka cire ya ka mai da ita ta, ya koma ataka bi abdin, na zo ma da bawa. Sai wani yaro ya ce kai baba, ko dai iyaka na abudu ne, Allah kai muke bauta. Shi sa Qur'ani duk inda ya shiga, in wani ya nemi ya taba shi, Allah zai ce ni nake riƙe kaya na fa, nawa ne. Kuma yana cewa a inna nahnu nazzalna dhikra ko wa inna lahu lahafizuna, za mu kiyaye shi. Kuma yana cewa ba ma ga mutum ba, lawan zanna hadhal qur'ana, da za mu saukar da wannan qur'anin akan dutse, la ra'aytahu me khashi'an mutasaddian min khashiyatillahi. Wallahi dutsen sai ya ruruje, ya sunkuyi da kai, ya faɗi ƙasa dan jin tsoron Allah saboda sunan Allah da yake cikin Alƙur'ani. Da yawa za a yi gobara sai ga bai ƙur'anin bai ƙone ba, sai a je a soke shi. Ko ma in kuma Allah yana so ma ya ƙone din, sai ya ƙone, ya ɗauke sunayensa, takardun su ƙone. Duk yana yin wannan. Wa shi na lake cewa na saukar ma da wannan Alƙur'ani, wa qad atinaka min ladunna zikra, na baka Alƙur'ani Muhammadu. Ba a ba kowane annabi ba Alƙur'ani sai Annabi Muhammadu. Kuma a cikin Ƙur'anin sai ce na baka saba'an minal masani. An san saba'an minal masani? Fatiha. Ita in an ɗora ta akan sikeli, aka ɗau Ƙur'ani gaba ɗaya aka ɗora kan sikeli, Fatiha da sai ta rinjayi Ƙur'ani gaba ɗaya. Shi ne Allah ke ce masa na baka saba'an minal masani wal Qur'an al azimi, na baka Fatihatul Kitabi. Sai ai hattara, mai Fatiha ya riƙe wani ai in ka ce ai mabuɗi ce. In ka zauna cikin mota sai ka samu kulli sai ka buɗe. To Fatiha mabuɗin Alƙur'ani ce. Kuga da ce na kamar ladun na zikira, na baka Alƙur'ani. Man arad anhu ko?
Na'am.
Wanda ya kau da kai ga Alƙur'ani, ya nuna cewa kundin tsarin mulkinsa Ya fi Alƙur'ani, fa innahu me ha?
يحمل يوم
Ya hamil yawmal qiyamati me wuzra, zai ɗauki nauyi. In ka ɗau Alƙur'ani ka sa shi gaba, sai haska ma fitila sai gidan aljanna. In ka ɗau Alƙur'ani ka mai da shi baya, sai kora ka zuwa wutar jahannama. Yasa muke roƙon manyan 'yan siyasa masu faɗa a ji, a duba Allah wajen kundin tsarin mulki. In za a gyara, a sa mana Allah da manzon Allah a ciki. Domin yanzu ake yi section na kaza, karin tsaye na kaza da kaza, lamba sadira ta kaza, karan tsaye an ce kaza. To muna so inda hali a sa Allah da manzon Allah a ciki. Domin yanzu idan mutum ya karanta Ahadari, Ishimawi, Izziya, Risala, ya soke Alkur'ani, ya karanta Muktasar, idan bai yi boko ba, ba zai tsaya zaɓe ba, sai dai ya yi sallar gawa da wankin gawa da ɗaurin aure. In wata musiba ta taso, a sashi a gaba, ya san Allah, ya yi addu'a, amma bai san majalisa ba. To ya za mu yi? Sai a yi dubara wajen gyaran kundin tsarin mulki, a sa mana Allah da manzon Allah a ciki. Yana da kyau kuma lallai duk wanda zai shiga siyasa ya zama aƙalla ya san abin da zai ce Allah ya ce, Annabi ya ce. Saboda a majalisa yana yiwa a samu wanda ba musulmi ba, shi ma ya ci zaɓe. In ya tashi zai wa musulunci rashin kunya, ka tashi ka ce, "Kai, zauna, a cikin littafin Allah, Allah ya ce kaza da kaza da kaza, Annabi Muhammad ya ce kaza da kaza da kaza." Ka kare wa addinin musulunci yancinsa. Na saura aya 3 mai addu'a to.
خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Khalidina fi, in suka shiga wuta waɗanda suka bar Allah. Amma ba a dawama a wuta. Mai sallah bai dawama a wuta, ba zai dawama ba, sai dai zai je. Abin da ya sa ma masallaci ya tafi wuta, ai raka abokanka ka je, amma kai ba dan wuta ba ne. An gane? A'a, rakiya ka tafi. A nan ba ka raka su shan giya ba, kuma sun ba ka sha? Ba ka raka su gidan mata ba, kuma kun gidan taɓa taɓan ku ba ko ba ka raka sun je kun abin nan ba, an ɗan fusge da wane ne? To ai a can ma za ka raka su. Amma idan aka ƙona ka ga gudan laifinka, to sai Allah ya ma gafara, ka dawo ka tafi aljanna. To ka yi ƙoƙari tun daga nan ku rabu. Amma in ka tafi can, ba za ka dawwama cikin wuta ba. Wa sa'a lahum yawmal qiyamati himla. Allah yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai can nauyin abin da suka ɗauka, maimakon ka sauke a nan duniya ka tafi kabari salin alin, a'a, mai ya ce?
يوم ينفخ في الصور ونحشر المجرمين يومئذ زرقا.
Ba su labari yau mai yanfaku fi suri, ran da za a yi busa ta ƙahon alƙiyama. Dama busar guda biyu ce ko guda uku. Busa ta farko, duk mutane za su mutu. Allah ce mala'ikan mutuwa saurawa, ya ce Ubangiji ba kowa sai Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, sai ni bawanka mala'ikan mutuwa. Allah ce karɓo ransu, amma Allah ne mai karɓar ran, duk su mutu. Allah ce ma sai wa? Ce Ubangiji ba kowa sai kai da ba za ka mutu ba, sai ni bawanka raunanna. Allah ce mala'ikan mutuwa, baka ji zance na ba Qur'ani, kullu nafsin, kai maka mutu. Shikenan. Allah ce ke duniya, to ina ma take? Ina sarakunanki? Ina 'ya'yan sarakunanki? Ina masu cin arziki na suna bauta ma wani na? Ina azalumai? Ina azalumai? Ina masu mulkin kama karya? Limanil mulkul yauma, yau kuma wa yake mulki da yau? Ba to ba ni ansa ba, Allah ne zai ansa kansa. Lillahi wahidul qahhar. Allah ce sai kai, sai ni, ba mai ansawa. Allah ce na ga dama ma ba zan tashi ku ba.
Dama can huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu, ai da ba kai kuma ka zo kuma za ka tafi. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa min hami. Sai ce dan ma alƙawarin da ne wa Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, da sai in bar ku, kun tashi ma me za ku yi? In ya so a tashi ne Allah ke cewa yawma yunfakhu fi suri, nan da za a busa ƙaho. To wannan an busa na mutuwa, to sai kuma na tashi. Idan za a busa kahon tashi, amma farkon mai tashi Annabi Muhammad shine wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai fara tashi a filin alƙiyama. Mala'ika Jibrilin Allah ya raya su, su zo da tuta ta yabo, liwa'ul hamdi. Shi yasa Annabi yake kirari yana cewa ni ne farkon wanda ƙasa za ta kece da shi, ni ne farkon wanda za a ba ceto, ni ne farkon wanda zan yi ceto. Tutar yabo, tuta annabawa ma gindin tuta ta za su taho, in ji Annabi Muhammad. Maƙamal Mahamud, wani guri wanda Allah yake ajiye mutum ɗaya, duk halittar Allah mutum ɗaya ne kawai yake ba wannan matsayin. Annabi ya ce ina fata ni ne, ni zan je tsaya a wannan wajen. Mala'ika Jibril ya ce ya rai mai tsarki, koma zuwa jiki mai tsarki, tashi da yardar Allah. Manzo Allah ƙasa ta kece, ya buɗe ya tashi, ya kalli mala'ika Jibril ce Jibrilu, wace rana ce wannan? Ya ce ya Rasulullahi, ranar kiyama, ranar kaza, ranar kaza. Ya ce duk ba wannan da ke ina al'ummata. Ce ya Rasulullahi, kai ne farkon tashi, kai ne farkon tashi. Ya ce alhamdulillah. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to a tashi, a busa ƙaho, kaga rayuka, rayuka suna fita, suna fita, suna kamar dango, kamar fara. Wani fi hafi suri ko fasa a menene man fi samawati illa man sha Allah. An busa ƙaho kuma fa izahum qiyamun, fa izahum qiyamun me yanzuruna. Duk mutane sun tashi kuma tsirara, tsirara, ba mai riga, ba mai wando, sai illa masha Allah. To idan suka tashi, Aisha ta ce ya Rasulullahi, wannan tashi maza da mata tsirara? Annabi ya ce maza da mata tsirara. Ta ce ya manzan Allah, kai can muni, mace ta kalli namiji tsirara, namiji ya kalli mace tsirara. Annabi ya ce Aisha, ba gurin kallo ba ne, kowa ta kansa yake yi. Yawma yafirru mar'u wa ummihi wa sahibatihi. Shikenan magana ta kare. Amma wallahi daga nan zaka siya wa kanka lahira. Kaga istighfari da kake renawa, kana rena istighfari ɗaya, biyu, uku, kana rena nafilfili da kake yi, kana rena wasu abubuwa na alkhairi da kake yi, kana rena dan wani abu kankani da ka rufa ma wani asiri. Wallahi in alƙiyama ta tsaya za ka yi kallo, sai ka gwammace ina ma duk addu'a da kake a duniya Allah bai karɓa ba, sai a can zai baka. Allah in aka riga kai wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi, Allah ya ce a busa ƙaho, duk mutane su tashi. Sai ka ga mutane suna tafiya ƙasa, Allah ya naɗa wannan ya kawo sabuwa. Sai a dinga, sai mala'ika Israfilu sai ya zo ya ce taron alƙiyama Allah ya ce ku je wajen hisabi. Sai mutane su dinga tafiya, suna tafiya, ƙasar ta koma safsafan, la tara fiha iwajan wala amta, yawma izin yattabi'una da'iya la iwaja la wa khashatil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Abinda zaka dinga ji a filin alkiyama, takin mutane kamar tafiyar raƙumi. So so tafiya kawai ake yi, idan ka yana sama, kana gudun kar ka kifta ko a tafi da kai wuta, idan ya kafe. Me za a yi, me za a yi? Allah shine masani. To akwai bayi na Allah, ala inna awliya Allah. Wallahi akwai bayi na Allah wanda sun kyautata tsakaninsu da Allah, za a yi hisabin ma ba san ma an yi ba, za su wuce cikin gidan aljanna ba su ma ga siraɗi ba. Wani kuma zai zo kan ya wuce siraɗi sai ya sha wuya, amma dai ya wuce. Wani kuma kamar walƙiya, wani kamar doki mai gudu, wani kuma sai an tsaye da shi an mata tambaya.
Duka wannan yana faruwa baka tsaya ka daidaita tsakaninka ne da Allah ba. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa ta innahu yawmul qiyamati ko Kuna sirrin mujrimina, za mu tara mujrimai alkiyama zurka, idan su yayi jawur, fuskar ta koma baka.
ونحشر المجرمين.
Yan wuta suna ganin yan aljanna, yan aljanna suna ganin yan wuta. Ta yaya? Malamanmu na da Allah ya musu kashafi a ƙwaƙwalwa, amma na yanzu sai Allah ya kawo mana wani abu. An ce dan wutar jahannama daidai garwashin wuta, idan ka ganta ko aka fito da ita duniya, sai duniya ta narke. To ya za a yi dan wuta ya ga dan aljanna, dan aljanna ya ga dan wuta? Sai malaman suka ce, a baka ga ana gobara ba a cikin talabijin a ɗakinka? Gida ya kama da gobara amma ba hayakin a ɗakinka, amma kuma gobara ce ana yi amma ba hayaki. Sannan baka ga idan yanzu ana labari ba a talabijin kamar daga Abuja network, duk duniya ana gani, ba Najeriya, duk duniya. Mutum ɗaya ne yake zaune yana labari, amma duk duniya ana kallonsa. Idan ma yana da sha'awa live kirikiri, sai ce bari in kai ku wajen wakilinmu da yake Lagos. Sai ya juya mai labarin, sai ka ga talabijin ɗin Lagos, sai ga mutumin na Lagos, sai ya ce to bari mu ji kuma mai Enugu suke ciki. Sai ya juya, ina fa zaune, sai a zuƙo Enugu, sai ta zo nan, sai a duba, kana karantawa, kana karantawa, sai a zuƙo kaza. To ai wannan karatu ne, mu'ujizar Annabi ce ta zama kasuwanci. Da Annabi ya je mi'iraji sama ya dawo, sa Abu Jahil suka zo, Muhammad, an ce ka je sama. Ya ce ƙwarai. Yanzu ka ci ka tatta ka ce na je. Abubakar zo, Abubakar zo, manzo Abubakar ya zo. Ka ji mutumin ka ya ce me ya ce? Ya ce ya je sama. Ya ce eh ya je. In ya faɗi fiye da wannan na yadda. To tsaya, duk ku tsaya. Mun je, ka je Kudus, mu dai ba mu je sama ba, amma mun je Kudus. Me a Kudus? Yaya Baitul Muqaddas yake? Yaya garin yake? Allah sai ya projecting ɗin Kudus, sai manna masa a jikin Ka'aba kamar totan talabijin. Sai manzo Allah ya ce Kudus waje kaza ga kaza nan, waje kaza abu kaza ne, daidai guri kaza kaza ne, a guri kaza kaza ne, guri kaza. Abubakar na cewa kai gaskiya Muhammadu, kai gaskiya Muhammadu, kai gaskiya Muhammadu. Ai Allah ne ya fara gwada wa Annabi wannan kan ya zama rigar sana'a. Kuma ya gamu da mutane a hanya, ai ya gamu da 'yan kasuwa na Makka, ya gamu da su akan hanya. Sai ya ce musu, na gamu da 'yan kasuwar kuma a hanya da na tafi sama, wane mai riga kaza shine a gaba da raƙuman wane. Ah, sai gaba tare ba suka kwana gari da Annabi, kun ba boka ba, ba a kai shi wani gari ya karatu ba. Sai wani ce to shikenan mun ji, yaushe za su zo nan cikin Maka? Sai ya ce ran Laraba. Sai wani ya ce da yaushe? Ya ce idan rana ta bullo. Tun ran Talata da daddare suka je kan fadala, suka je suka tsuguna suna jira rana ta bullo su ga fataken da suka tafi Sham, Siriya. Rana tana bullowa suka ce Muhammadu, ga rana ta bullo. Ya ce su ma ga sanan sun bullo. Saboda haka yan wuta suna ganin yan aljanna, yan aljanna suna ganin yan wuta. Wa nada ashabun nari ko ashabul janna anafidu alaina min alma'i aw mimma razaqakum Allah. Yan wuta suna cewa yan aljanna, yan aljanna, su sun gane su ta cikin talabijin, satellite ne, suna ganin su. Amma su yan aljanna ba sa gane dan wutan waye, saboda ya ƙone, ya bushe, ya lalace. Anafidu alaina min alma'i aw mimma razaqakum Allah, dan Allah ku zubo mana ruwa mu samu dan ni'ima. Qalu, yan aljanna sai ce inna Allah harramahuma alal kafirina, Allah ya haramta ruwan aljanna ga kafirai. To shine wannan dan ka tabbatar da gaskiyar Alqur'ani. Ga abubuwa na zamani duka sun fito ga baki ɗaya. Kana nan Najeriya, Za a yi bal kwanan nan, na san za ka je ka zauna a shago ko a gida kana kallon final. Ba ma ranar final ɗin za ka zauna ka ga wane ne zai ɗauko kofi, kana farin ciki, kana murna, amma daga ɗaki. To haka nan kana kabari ma za a zuƙo maka gidanka na aljanna ka gani, amma ba za ka shiga ba sai manzon Allah ya shiga. Na'am.
يتخافتون بينهم إن لبثتم إلا عشرا.
Kira 'yan wuta bayan sun tashi za su dinga gane tsakaninsu. Ita hafatu na bainahum, suna gaggawa, ce kai, wani irin bacci muka yi ne haka muka tashi? A illa bistum, ba mu zauna a duniya ba illa ashara, saboda dogon zaman da za su yi a lahira. Na'am.
نحن أعلم بما يقولون إذ يقول أمثلهم طريقة إن لبثتم إلا يوما.
Allah ya ce nahnu alam, mun san zaman da suka yi a kabari, mun san kuma dogon zaman da za su yi a cikin jahannama. Iz ya kula amsaluhum, yayin da mafi adalcin magana cikin su yake cewa in labistum, ai ba mu zauna a duniya ba illa yawma, kwanan mu ɗaya kawai a duniya, saboda ganin tsawon zaman da za su yi a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
To Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗannan ayoyi masu albarka na ƙarshe da za mu yi ban kwana, me ya ce masa?
ويسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا.
Wa yas'alunaka, kafiran Makka suna tambaye ka anil jibali, duwatsun duniya, ya za a yi da duwatsun duniyan nan a ranar kiyama? Faƙul, Allah ya ce masu, yansifuha rabbi nasafa, Ubangiji na zai sheƙe su. Ya zai musu?
فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا.
Ubangiji na zai sheƙe duwatsun duniya gaba ɗaya, sai su koma habba mansura. Shikenan ya gama aiki. Ba ga Julius Berger ba, irin su SKY da suke yin ayyukan kwalta da hanya, ba zuwa suke suna nike dutse ba? Idan aka nike dutse, aka nike, sai an tara, sai ke tsamanin auduga ce ko in ka hanga daga nesa, dutse ne fa aka nike ya sheƙe. Fai zaruha ƙa'an safsafan, sai Allah ya ce ku zama gari duk duwatsun duniya. Dama hikimar duwatsun duniya kamar kafinta ne da tebur. Kafinta ya zai tebur, ya sa nan da ya zo nan mahaɗa ya samu kusa, ya daga guduma, idaka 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 ta tsaya nan ma idaka. Duk dutsen da ka gani babba a duniya mahaɗa ce ta ƙasa. Allah ya kafa kar ƙasar ta dinga motsi. To tun da babu ƙasar, to su ma su zama ƙasa. Dama falala ce ta Allah da imana kar ta dinga juyawa da mu. Faizar haƙa'a safsafan la tara fiha iwajan wala amta, ba tudu ba kwari. Na'am.
يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا.
Yau izin wannan rana yattabi'una da'iya, mutane za su bi mai kira a filin alkiyama. Ba fa gurin kallo ba ne, la'i wajala, ba kaucewa a fada wani gurin. Wa khashatil aswat, murya ta yi tsit. Waye mai ikon? Lirrahman, sai Allah shi kadai. Ba mai motsin da ya isa yi magana sai Annabi Muhammad, shine kadai zai magana. Allah zai ce masa tambayi in baka. Ai, dama ya magaranti tun anan, wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Allah ce Muhammad zan baka sai ka yadda. To shi yasa zai ce to ai tambayar sa aka yi. Allah ya ce Jibril je ka ce da Muhammad, ka ce ina gaishe shi, in ba shi ceton, in ba shi rabin al'ummarsa su shiga gidan aljanna, ko in ba shi ceto. Mala'ika Jibril ya ce ya Rasulullahi, Allah ya ce in gaishe ka, wai kana so rabin al'ummarka Su shiga aljanna ba tambaye ba, ba tare da wani abu ba, ko in baka ceto? Sai ya ce a bani ceton domin in yi ɗebi da kanka. Idan bai fara ɗiba, malamai sun gaya mana har mala'iku za ce, ya Rasulullahi, waɗannan ba al'umma ka ba ne. Ya ce duk nawa ne, duk jama'a ta ne. Saboda me? Inna wa ma arsalnaka illa ka. Annabi Adamu alaihi salatu wasalam, ai da ya ci itaciya, Allah ya ce, me yasa ka ci, Adamu? Ya ce, Ubangiji, mantuwa da shaidan da zuciya. To Allah ka yi mun gafara dan Muhammadu. Sai ce, ai na ka san shi? Ya ce, da ka halice ni, sai na daga kai na sama a al'arshi, sai daga sunanka da nasa, sai na san yana da girma a gurinka. Allah ya ce, Adamu, ba dan shi ba da ban yi ka ba, na maka gafara dan Muhammadu. Fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Duk abin da ya gani yanzu, aikin hajji nan gaba ɗaya duk kayan manzo Allah ne aka ba annabawa kafin ya zo ya ɗauki kayansa. Hajara ba kakansa bace? Annabi da ta yi Safa da Marwa, Annabi Isma'ila da ya samu, aka samu ruwan Zamzam a dalilinsa, manzo Allah ya zo ya samu ruwan Zamzam din, ya ce lima shuriba, ba kakansa ba ne? Ai babansa ne, kakansa ne. Annabi Ibrahim din da aka je magana yanka Isma'ila, wane ne? Babansa ne, uban annabawa ne. Duk abin da ake gaba ɗaya nasa ne. Annabi Isma'ila da ya taya babansa Annabi Ibrahim ginin Ka'aba, suna cewa rabbana taqabbal minna, duk kayan manzon Allah ne. In ka ba a hankali, nasa ne aka ajiye, in ya zo ya karɓa, ya kuma karɓi kayansa, shi kuma ya ba al'ummarsa. To shi ne Allah ke cewa, me yake cewa?
وخشعت الأصوات.
Wacce fala ta zama ila hamsa, ba abin da za ka sai tashi taka mutane kawai so na'am.
يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yawma izin me? Eh, nasa ne. Yawma izin me? Yattabi'un a yawma izin la tabu shafa'a.
Na'am.
Ceto ba zai yi amfani ba illa man azina lahu Rahman wa radiya lahu qawla.
Na'am.
Ceto ba zai yi amfani ba sai wanda Allah iya da yi ceton. Sai a dawo wajen Annabi Muhammad. Idan alkiyama ta tsaya, mutane suna tsaye, wahala ta yi yawa. Rana Allah ya sako da ita tana daidai kawunan mutane, da za ka yi haka sai ka taba ta, ko kuma bata wuce kilomita ba tsakanin ƙwaƙwalwa na tafasa. A nan inuwa take amfani, a nan inuwa, a sadaka kai, sadaka ce take amfani a wannan rana, ita za ta zo ta yi ma inuwa. Sallah torch light, azumi garkuwa, azumi garkuwa, sallah torch light, sadaka inuwa. To ceto sai a taru a ce, to mu je gurin Annabi Nuhu. Wannan ma fa wanda za su je gurin Annabi Nuhu sai zababbu. Ya ce, ta ni da duniya ta nutse na yi addu'a ga mutane na, sai ku je ku tafi, ku yi gaba, ku tafi wajen Annabi Ibrahim, shine badaɗayin Allah. Ya ce, a'a, ba zan iya ba. Ai ta tafiya, ku je gurin Annabi Musa alaihi salam, shi ya zance da Allah. Annabi Musa ya ce ba na ba ne. Ku je gurin Annabi Isa. A je gurin Annabi Isa, ya ce ba nawa ba ne, amma zan nuna muku. Mutum ne ya zuba kuɗi a cikin jakarsa ya ɗaure, ina son ya ɗebi kuɗin, ya zai yi? Sai ya kwanci. To kowa ya ɗaure kayansa, ya yi addu'a ga mutanensa sun hallaka banda Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku je gurin Annabi Muhammadu. Manzo Allah ya ce, ina tsaye a zo min, ya Rasulullahi, ceto tsayuwa ta yawa, ya Rasulullahi. Sai Annabi ya ce, ana laha, ana laha, ana laha, dama ceton nawa ne, nawa ne. Wala sawfa yu'dika rabbuka fatarda. Allah ya ce, Muhammadu, zan baka sai ka yadda. An gama. Manzo Allah ya faɗi yi wa Allah sujada. Allah ce, Muhammadu, daga kanka, tambayi in baka, nemi ceto in baka. Ce, Allah, al'ummata, Allah, al'ummata, Allah, al'ummata.
Allah ya ce akwai 70,000 da za su yi ga aljanna ba hisabi, kowane ɗaya sai ya ceto 70,000. Haka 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 haka. Akwai ceton ƙananan yara, irin yara ƙanana irin waɗannan wanda ba su balaga ba. Ranar kiyama in Allah ya ce ku tafi aljanna, sukan ce ya Ubangiji, iyayenmu. To iyayenku ba kamar ku ba ne. Ce Ubangiji, za ta tafi aljanna ubana kaza. Allah ya ce kowa ya kama hannun ubansa aljanna. To in ya kai ka wutar ma me za ta yi mar? Kama ku tafi aljanna, ya ci albarkarka. Allah ya zo da talaka, ya ce a kawo talaka wanda aka takura shi a duniya. Allah ce ban hana ka duniya don wulakanci ba, na hana ka duniya don irin wannan rana. Zagaya cikin taron mawadata, wanda kaga ya baka tufa ko ya baka lomar abinci ko ya baka ruwa ka sha, kama hannunsa ku tafi gidan aljanna. Talaka zai ceto. Akwai na annabawa, akwai ceton waliyai, akwai ceto ana yi har mala'iku, akwai amin amin amin, akwai kuma na Ubangiji. Shi kuma wannan zai ce ku tafi aljanna da rahamata. Za a zo da wani ya yi ibada shekara 60 ina gefen ruwa, a gefen ruwan teku ne, amma Allah yana bashi na daɗi yana sha, da itaciyar ruman kullum Allah yana bashi. Amma mala'iku sun samu cikin sanin Allah zai zo ranar alkiyama, Allah ya ce bawa na tafi aljanna da rahamata. Ya ce Allah, da aiki na dai. Allah ce wani aiki kai? To mai shekara 60 na bauta maka. Allah ce to mala'iku, ku yi alƙalanci tsakanina da bawana. Allah kenan, wai yana nuna maka shi adali ne, eh, kuma yana nuna maka shi mai rahama ne, shi kuma mai baiwa ne. Ce to ku auna, ba ka san da ba kai na yi ka? Ce Ubangiji, na sani, na yi maka ido, kwarmin idan kafin idan kana nan ne. Ce Ubangiji, gafara ka, ba ni ba na nan, na yi ma kaza. Ce na yi ma kaza. To mala'iku ku auna. Sai su auna, sai a samu ni'imar ido, ni'imar ganin da Allah ya mar ta lulluɓe ibada shekara 60 ana neman ƙari. Allah ce bawa na sai ka biya ni, ba zo hannu ba. Ce Ubangiji, rahamarka, rahamarka. Allah ya ce za ka shiga aljanna da rahamata. Ce Allah, zan shiga aljanna da rahamarka. Ya ce kai shi aljanna. Allah ya sa annabi ya cece mu. Sauran aya ɗaya ko? Na.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah maimaita mana. Ya alamu, Allah ya san ma baina aidihim, abin da yake gaban mutane, lahira ita ce za a gaban mu fa, wa ma khalfahum, da abin da muka bari a baya, duniya. Wallahi yuhiduna bihi ilma, mutane ba su kewaye sanin Allah ba. Allah ya san komai. Allah ya mana gafara, Allah ya gafarta mana, Allah ya jigan iyayenmu, Allah ya sada su da rahama, Allah ya ke rahama kabarin iyayenmu, Allah ya maimaita mana irin wannan zama, Allah ya mana albarka, Allah ya sada mu da Annabi Muhammadu, Allah ya sa Annabi ya cece mu, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi, Allah ka dawo da tattalin arzikin ƙasarmu, Allah ka raye zuri'armu, Allah ya sa mu gama lafiya saboda albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A takardar da shugaban ƙasa ya aiko mana da nan muka karanta mutane, abin da kuka faɗa ya ji, ya ce shi ma ya gode. Dama an karanta ta a nan, addu'o'in da muka yi masa bara, ya ce ya ji. Doguwar takarda ya taso, mutum musamman ya zo ya kawo, yana godiya. To mu muna godiya, kuma wannan makaranta tana godiya ƙwarai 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 da gaske ga shugaban ƙasa Janar Buhari. Muna godiya ga shugaban ƙasa na da, Janar Ibrahim Badamasi Babangida. Muna godiya ƙwarai ƙwarai da addu'a ta alkhairi ga wasu 'yan tagwaye guda biyu masu ƙaunar juna, Janar Sani Abacha da ya shekara 20 yau da mutuwa da kwana 6, da ɗan Kabo shi ma 'yan kwana shekaru. Allah ya gafarta musu, Allah ya kira ma kabarinsu. Wannan makaranta tana addu'a, tana babbar addu'a ga Halifar Tijaniya, Halifa Isyaku Rabiu, Allah ya masa gafara. Muna addu'a ga malaminmu, malamin dare, Malam Ahmadu Gabari da Sharu Mu'azu, muna musu addu'a, Allah ya musu gafara. Muna addu'a ta alkhairi ga Sharu Bala Mahiru, wanda shi ya kawo mana Ƙur'anin nan, wanda ya rubuta da tafin hannunsa.
Ya kawo mana shi nan. Muna masa addu'a, Allah ya masa gafara. Muna addu'a ga Ibrahim Baban Kowa, mai girma Walin Ringim, wanda da yana dare kullum yana nan bayana. Allah ya sa bayansa ta yi kyau, Allah ya sa bayansa ta yi kyau. Muna godiya ga ɗan masanin Kano, yana daga cikin waɗanda suke ƙarfafa gwiwa a wannan makaranta da makarantun mahaifana. Allah ya ji kansa, ya masa gafara. Muna godiya ga Sarki Ado da Malam na Kabara, wanda lokacin da yake da rai baya rabuwa da tsayawa a can wajen, kuma da Malam na Makurari, shi ma baya rabuwa da tsayawa. An taso daga gidan sarki suna tsayawa a wannan waje. Allah ya musu gafara. Janar Buhari dama nan benen sama nan wajen zaman sa ne da shi da Baban Kowa. Nan wannan benan na sama kafin a rushe a mai da shi kanti, wajen zaman sa ne da Janar Abdulsalam Abubakar. Duk muna musu godiya, kuma Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya gafarta wa magabatansu, Allah ya sada mu cikin rahama. Akwai iyayenmu a nan fage gaba ɗaya, tun daga nan har zuwa Wafa, har abin da ya kai gaba, ba za mu kira suna ba don muna kiran sunan. To Allah ya gafarta musu, Allah ya kira ma cikin kabarinsu saboda alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan jiha ta mu, Allah ya kara mata albarka. Na yi muku magana littattafai kwanaki, Honorable Ata da Murtala Sule Garo, kwamishinan ƙananan hukumomi, uwa uba da shi mai girma gamna da ciyaman na Nasarawa, sun sa littattafan nan sun shiga local gamma: Falalabin iyaye, sada zumunta, aure tushen al'umma, ina mai neman aljanna da makamantan waɗannan. Kuma littattafai da na rubuta guda biyu, Sallah Haske da Tarbiyya Yara a Musulunci, wanda Janar Babangida ya ɗauki nauyin bugawa, ya sa muka ba da wajen guda 70,000 yanzu haka. Saura kaɗan 20 ya rage, za mu ci gaba da rabawa a wasu gurare in Allah yadda. Dama da na nuna mace da Babangida ya ɗauki nauyin bugawa, na nuna wa shugaba Buhari, ya ce to shi zai kaddamar. Saboda haka ya wakilta Janar Dambazau, shine minista na harkokin cikin gida. Shi kuma ya wakilta GC na prison, saboda za su yi tafiya da shugaban kasa, ya wakilce shi aka kaddamar a Abuja. Allah ya saka musu da alkhairi. Ina godiya ga mai alfarma Sarkin Musulmi, wannan makaranta da Etsu Nupe, da mai martaba Sarkin Zazzau da Sarkin Gwandu. Muna godiya ƙwarai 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 da Sarkin Fika. Ina godiya ƙwarai ƙwarai da gaske mai tarin yawa ga ɗana Sarkin Gombe. Ina godiya ga ɗana Sarkin Bauchi, ran da aka haife shi rana guda aka haife shi da ɗana Gali, tare ake musu suna. Saboda haka ɗana ne, mahaifinsa ne ya fara yi min fasfo international. Sarkin Gombe kuma, shi kuma na yanzu ba ma da shi ne zamani ba, da kakansa ne zamani. Sarkin Fika ba da mahaifinsa ne zamani ba, da kakansa ne zamani. Ina godiya ga Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, a wajensa na fara koyar wa'azi, kuma alhamdulillah sai tafiya ta yi tafiya, to sai muka ɗan rabu, ya tafi Izala, ni na tafi ɗariƙa. Amma duk da haka Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, ya nuna mun soyayya. Shi ya fara kai ni garuruwa da yawa, Malam Abubakar Mahmud Gumi shi ya fara sawa na je Jos, na je Bukur, na je Sabon Gidan Ɗan Yaya, na je Barikin Ladi, na je Ɗaho, na je Wasai, na je Kurgui, na je Lantan, na je Fancin, na je Kurgui, na je Sabon Gidan Ɗan Yaya. Daga Sabon Gidan Ɗan Yaya na je Wukari, na je Takum, na je Katsina Ala, na je Donga. Mu bar nan tukunna ma ko in ƙara. To waɗannan garuruwa duka arzikin Malam Abubakar Mahmud Gumi, kuma ya haɗa da sarakuna da 'yan boko. Ina godiya ga Sheikh Mahmudu Salga, Allah ya gafarta masa, shi kuma ya haɗa da sufaye. Kusan duk malamai da suke arewacin Najeriya, in dai malami na magana da Hausa ko Barbanci ko Bulatanci, to Sheikh Mahmud, shi Shehu Mahmudu Salga shi haɗa da waɗannan malamai. Kuma alhamdulillah ana tare da su yanzu. Da yawa, mafi yawa sun rasu, amma ana tare da 'ya'yansu. Allah ya musu gafara, Allah ya gafarta musu. Wannan guri da muke zaune, mai girma Walin Ringim Ibrahim Ahmad Baban Kowa shi ya fara zaunar da mu a nan. Na gamu da shi a Makurdi, ban san shi ba, amma na san an ce akwai wani ɗan sanda ɗan fage ana ce masa Baban Kowa.
Na tashi daga wa'azi a Makurdi sai na gan shi. Na san a cikin waɗannan shekaru ma mai girma Aminu Ado Bayero ya same ni a Makurdi, shi kuma ya je bauta ƙasa. Ya same ni a Makurdi, ya je bauta ƙasa. Ku ƙirga shekarun. Wancan ku da nake gaya maka shekara 40 nake gaya ma da wani abu. Saboda haka ina nema 50 ma. Eh, domin ina aji gulle ina wa'azi da ni da Sani Marshal, Allah ji kansa. Alhaji Dan Wawu yana Afafa, ya zo gurin karatuna, da Hamza Dan Agalan sun zo gurin karatuna. Aka aiko Shehu Malam Tijjani Zangon Bare Bari ya yi hadari da mota a hanyar Zaria ya rasu. Yau shekara 48. Saboda haka wannan makaranta ta sha addu'ar malamai, shi yasa duk kallon da zaka min ba zan faɗi ba. Da ma halarata wa in yakadu allazina kafaru bi absarihim, ko ka san akwai wani zai zo ya zira maka ido so yake ka faɗi. Ina iyaye sun mana addu'a, mun samu albarkar malamai. Shehu Modibo Zailani na Yola, ta babban magana, malamin Fulani, malamin Fulani ya ce Allah ya arzuta mu da Tijjani a cikin yara ƙanana. Su ne da ake jin amsa tambayoyinsu a jikin radiyo ta jikin fal ɗin lantarki, ba radiyo lokacin. A ce Modibo Zailani na Yola ya ce Tijjani Usman Mallam Tijjani, ba shehu. Yanzu da duk mun zama shehu ne, ga mana kai ma shehu ne, wannan ma shehu, kai ma kowa ma shehu yanzu. Mallam Tijjani Zangon Bare Bari, Mallam Nasiru Kabara, Mallam Babi Sokoto, Mallam Dan Inda Limamin Bauchi, mallam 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 malam mallam ake cewa, kuma ba girman kai. Allah ya saka musu alheri, Allah ya ji kansu. To baban kowa ya zauna da mu a wannan waje yau shekara 37 ko da shida muna tare a wannan waje. To kuma ga guri waɗansu sun matsa so suke sai an kore mu, waye a ba inyamurai su ya shaguna a dinga sai da kaya. To mun bar wa Allah magana filin. Allah, filin nan gina hannunka, filinka ne, mu naka ne. Allah, kai kake amsa addu'a, Allah, kai kake yadda ka so. Wa ma sha'una. Salati 10 ga Annabi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Amin. Tambayoyi ne? Ha? To, alhamdulillah, da na mun yi bakon a cikin hakimai na Kano. Yanzu mun yi bakon ba bako ba, wannan ba baki. Eh, mun yi dan uwa ya kawo mana ziyara. Na yi tsammanin yana shekarun jiya aka ce an gan shi ya tafi harami, na ce a gaya masa ya mana fatiya, ashe ya dawo. Honorable Ata, muna maka addu'a, muna maka fatan alkhairi. Duk abin da zaka rubuta a takardarka, alƙalaminka, Allah ya sa ka rubuta alkhairi. Sai wani ne na Honorable Shehi ko na Fage, sai honorable wa ba a wannan kuma shi ma ba bako ba ne. Sai Honorable Dallami Hamza shi ma yayi, kuma akwai Honorable Usman ko Umma Sharada, sai wani ne kuma? Sai Bashir, wannan kuma ɗa ne, ɗan uwa ne. To Allah ya musu albarka. Akwai wanda ma sun zo kila ba mu gansu ba a baya. Allah ka san su, Allah ke mana albarka gaba ɗaya, Allah ya gafarta mana. Fatiha, salatul fati.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Malam Tijjani bai samu zuwa ba na ko bai sani ba ma. Li'ilafi da falaki da nasi, Allah ya kiyaye mu da kiwonsa. To ya kai baka san wannan ba, wurin ya rikide cikin malamai. To tambaye shi da kanka, ka zo ka tambaye shi da kanka wane ne shi. Fatiha da ayatul kursiyu, Allah ya kiyaye mu da kiwonsa. Lai ta su kaga bai san ka ba, in kai addu'a sai a ba ka buƙata ai a sai mun gama ya masa. Malami ne kuma dan siyasa, ina tsammanin ya ajiye karatun yanzu siyasa yake so ya. To muna nan dai muna jiran mu na kasa wazada. Jama'a, makaranta wa iyayen mu kulhu wallahu uku, Allah ya musu gafara. Akwai Malam Gudaji Ka Zaure, akwai Bukar Mandara, akwai Ubala Ismail, akwai Hassan Arab, akwai Ainihin Malam Musa Wawu, akwai Malam Musa Zaki, kai ga sunan dai gaba ɗaya nan, su Malam Kiri, duk ga sunan, su Malam Abdu Muqaddami, su Malam Atama, su Malam Haido da almajiransu. Allah ya gafarta musu, Allah ya kai rahama cikin kabarinsu. Akwai Sheikh Tijani Usman Zangon Bare Bari da sauran dukkanin yan uwa. Akwai maulanmu Sheikh Muhammad Nasir Kabara da dukkanin yan uwa. Allah ya musu gafara, Allah ya kai rahama kabarinsu saboda albarka Annabi. Qul huwallahu uku. Ko kuma a bashi jawabi kai sake addu'a. Eh, yana da bashi. A jama'a, ina son miƙa abin waya, abin taka, abin magana ga Honorable Atta a matsayinsa na wakilin gari, ba Fage ba kawai. Ko yaya dai ya gode wa mutane waɗanda suka zo gurin nan, yi mana fatan alheri, kuma a yi fatan Allah ya maimaita mana irin wannan zama saboda albarka Annabi Muhammad. Malam Tasiu kuma Abdulrahman shi kuma sai mana addu'a. Bismillah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, kamar yadda dai ka riga ma dai ka faɗi abin da ya kamata na faɗa ɗin, dan na ce da me zan ce. So abin da zan iya cewa kawai ina mana fatan alheri baki ɗayan mu, kuma wannan taro da ake yi gaba ɗaya Allah ya sa mana a mizani, kuma Allah ya sa mu shiga cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma kamar yadda malam ya yi bayani, wannan unguwa dai Allah ya albarkace ta da malamai masu tarin yawa, kuma alhamdulillah har yanzu ga irinsa nan daban-daban har yanzu muna da su. Kuma muna fatan Allah ya dawwamar da wannan suturar da ya mana, domin Fage ba ta da abin da ya wuce malinta. Yanzu bayan na Arabiya ɗin kuma yanzu Fage tana cara ita ma akan hannu boko ɗin. So muna fata Allah ya dawo mana da wannan ilimi, kuma duk wanda ya zo wannan wuri Allah ya sa mai amiza ne, kuma Allah ya mai da mu gida lafiya. Kuma muna fata Allah ya maimaita mana Ramadan, kuma Allah ya sa mun dace a cikin shi. Assalamu alaikum.
Muna da profesa a Fage, daga nan Fage zuwa Wafa muna da guda kusan 20. Dokta dokta muna da sama da 20. Profesa profesa da doktoci. Allah ya wa gurin baiwa. Jama'a, da Allah na ga wani abu da ban ji daɗinsa ba. Wani bawan Allah saboda ya ɓata malamai ya rungumo ta mace, ya ce ya haɗa hoton Malam Jafar marigayi. Ba a yi mana adalci ba. Ko ɗariƙa kake yi, ɗariƙa ba za ta baka dama don Malam Jafar yana Izala kashi mutuncinsa ba. Ka tozarta malamai ne, ba a yin haka. Ka ɗauko hoton wani yarin mace, ka ɗauko hoton kan Malam Jafar ka ɗora a kai ka ce ga Malam Jafar. Wannan cin mutuncin addini ne, cin mutuncin addini ne, a daina. Kar mu dinga yin haka, mu dinga tafiya a hankali a hankali a hankali. Izalar yanzu ba irin izalar da bace. Izalar yanzu ba zage-zage. Izalar yanzu izala ce ta ayi karatu. Ɗariƙar yanzu ɗariƙa ce ta ayi karatu, ba zage-zage. Irin wannan zage-zagen da cin mutunci da kafita ba a yi. Kowa ƙoƙari yake Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi dama ya san karatu, a gudu tare a tsira tare. Allah ya mana gafara. Jama'a, mu roƙa wa 'ya'yanmu waɗanda suka fanɗare, Allah ya shirye su, Allah ya sanya su a hanya madaidaiciya. Hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Abinda mai gida ya aiko a yi masa addu'a, to hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai. Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Kafin mu haɗu a Maulidi, wannan makaranta tana roƙon Fatiha. Muna da buƙata tsakaninmu da Allah, da ni kaina da makarantar, muna roƙon kulhuwa Da Falaki da Nasi da Fatiha. Allah ya biya mana buƙata, Allah ya biya mana buƙata, Allah ya biya mana buƙata. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. To sai Allah ya haɗa mu a maulidin Annabi Muhammad. Malam, cika.
Yan uwa, assalamu alaikum. Kamar yadda shehi ya kaddamar da ni, ni ma dan wannan local government din ne, dan gunduman ne. Tunda aka kafa Northern Maktabat, Shehu Faruku Salga ya ɗauko mu ne masu hahaɗa littafi a nan Bello Ɗan Dago, 1960 wani abu. Saboda haka lokacin gado yadda Fage take zuwa yanzu, za ka yi mamakin abubuwa da yawa da shehun nan da suka rayu a Fage, da manya wanda suka shiga boko, irin abokan su Profesa Munzali, ga sunan dai da yawa.
Ashe tsoho ne.
Saboda haka mun gode Allah da Allah ya raya muka kawo wannan makaranta, wannan shekaru muke halartar ta. To in mun zo za mu raba, sai mu dan tsaya mu saurara mu wuce. Yau gashi mun zo high table, shehi ya kawo mu. Kuma ni ina haɗa abu biyu, ina yin siyasa, shi Alhaji Ata ya sani.
Amma kar ka faɗe ta nan.
A dole zan faɗa ai, tunda ka ga faɗa.
Ai muna da doka a nan.
Yawwa.
Ba ma cewa a zaɓi ɗan siyasa.
Yawwa, ba zaɓa ta za a yi ba. Ina ba da labarin kaina, ni ɗan siyasa ne.
Allah ta Duk wanda ya zo Allah ya bashi.
Yawwa. Yawwa.
Amma mu ce lema ko tsintsiya.
Yawwa, ni dole in faɗa, ni APC nake yi, kuma yanzu haka na tsaya takarar national treasurer na APC na ƙasa, tunda jam'iyyar za ta yi zaɓe.
Ka zo da rago na yanka.
Saboda haka akwai ragon sadaka.
Ka cika da addu'a.
Saboda haka muna fatan alkhairi.
Amin, amin.
Wannan makaranta Allah ya mallaka mata wannan guri ya zama masallaci.
Don albarka ne.
Ya zama masallaci kuma a ci gaba da wannan karatu. Allah ya mallaka mata wannan gurin, Allah ya mallaka mata domin albarka manzo Allah sallama. Allah ya shige mana gaba. Matasan mu Allah ya shirya da su. Allah zauna da ƙasar lafiya. Allah haɗa kawunan mu. Allah zauna da ƙasar lafiya. Allah ba mu damana mai albarka. Allah shige mana gaba.
Amin.
Shehunan mu duk da suka bayar da gudunmuwa a raya addinin musulunci, Allah raya gidajensu. Allah karɓi ibadun da suka yi. Wanda duk suka masu sadaka, masu arzikin jihar Kano, suka bunƙasa duniya da arziki, Allah ka raya wannan arziki daga wannan Kantin Kwari ɗin da Allah ya fantsama arziki a duniya, ba Najeriya kawai ba. Allah taimaki wanda suka yi wannan aikin. Allah ya raya gidajensu. Allah kuma ya bunƙasa zuriyoyinsu, da yaran da suka yi dako, da wanda suka yi kasuwanci, da wanda suka yi tukin mota a wannan yan bahar ɗin, da zuriyarsu. Allah ya raya su. Allah ya shimfiɗa albarka a cikin zuriyarsu. Allah ya ba mu damana mai albarka. Allah ya yafe mana zunubanmu. Allah haɗa kawunanmu. Allah ya tausaya mana. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد نور الذات وسر السار في سائر الأسماء والصفات، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Oh, to jama'a, Allah ya ba mu alheri. Allah ya maimaita mana. Allah ya ba mu alheri.